Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Sabon shugaban Iran Ibrahim Raisi ya sha rantsuwar kama aiki a wani biki da aka yi a majalisar dokokin ƙasar. To za mu duba takaitaccen tarihin sabon wato rayuwar sabon shugaban. A Afghanistan, wasu fararen hula sun yi zanga-zangar nuna kyamar 'yan Taliban yayin da ake ci gaba da gwabza fada a wasu yankunan ƙasar. Sabon shugaban Iran Ibrahim Raisi ya sha rantsuwar kama aiki a hukumance a wani biki da aka yi a majalisar dokokin ƙasar. Mr. Raisi mai shekaru 60 da haihuwa yana da tsatsauran ra'ayin riƙau kuma yana da kusanci da jagoran addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Ali Khamenei. Har ma ana ganin cewa shine zai gaje shi. Shugabannin ƙasashe da dama ne suka halarci bikin. To sai dai damuwar da ake nunawa dangane da batun keta hakkin bil'adama a ƙasar ta Iran ta dusashe kwarjinin sabon shugaban. Ana zarginsa da hannu a kisan ɗimbin fursunoni a lokacin da yake riƙe da mukamin babban alkali mai shigar da ƙara a shekarun 1980. Masu fafutukar kare hakkin bil'adama sun soki lamirin ƙungiyar tarayyar Turai saboda tura wakilinta Enrique Mora wurin bikin rantsar da Mr. Raisin. A wata wasiƙa zuwa Mr. Mora, wata fitacciyar mai fafutukar kare hakkin bil'adama da ke zaune a Iran ɗin, Narges Muhammadi, ta yi Allah wadai da matakin na tarayyar Turai, tana mai cewa: "Yaya za ka je Iran har shugabannin ƙasar su karɓe ka, alhali kuwa sun yi watsi da rigakafin koronar da kuka ba al'ummar ƙasar? Saboda na farko abin da ya dame ku shine ɗorewar mulkin shugabannin ƙasar, sannan na biyu makomar al'ummar ƙasar." To ko wane ne Ibrahim Raisin? Aishatu Musa ta duba takaitaccen tarihin mutumin da ya taɓa riƙe mukamin babban alƙalin Iran kuma yanzu ya zama shugaban ƙasa.
Ibrahim Raisi kenan yana kaɗa ƙuri'a a zaɓen da zai ɗora shi kan kujerar shugabancin Iran, zaɓen da galibi ake ganin an tsara shi ne don a fifita shi. Shi malamin addini ne mai tsatsauran ra'ayi wanda baya da wata ƙwarewar siyasa. An haifi Ibrahim Raisin a 1960 a Mashhad, birni na biyu mafi girma a Iran ɗin, inda kuma wurin ibada 'yan Shi'a mafi tsarki yake. A lokacin da yake ɗalibi, ya halarci zanga-zangar nuna adawa da Sha wanda aka kawo a juyin juya halin 1979. Ya samu aiki a ɓangaren shari'a, kuma daga baya ya samu horo daga Ayatollah Khamenei, wanda a yanzu shine jagoran addinin Iran ɗin. Ya zama mataimakin mai gabatar da ƙarar Tehran yana mai shekara 25, inda ya yi aiki a kotunan sirri waɗanda suka yanke wa dubban fursunonin siyasa hukuncin kisa. Jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai bincike ya yi kiran a gudanar da bincike kan hukuncin kisan da kuma irin rawar da Mr. Raisin ya taka. A lokacin da 'yan jarida suka yi masa tambaya kan irin hannun da ake zargin yana da shi a lamarin, sai Mr. Raisin ya ce, "Idan alkali ko mai gabatar da ƙara ya kare lahiyar jama'a, ya kamata a yaba masa. Ina alfahari da yadda na kare haƙoƙin jama'a a kowane matsayin da na riƙe." Wannan baƙin babin bai hana shi zama babban mai gabatar da ƙarar Iran ɗin ba a 2014. Bayan Hassan Rouhani ya kayar da shi a zaɓen shugabancin 2017, ya sake samun zarafin yin takara a bana. A wannan karan shine ɗan takarar gaban goshi, duk da cewa miliyoyin jama'a sun ƙaurace wa zaɓen. Masu kula da lamura na ganin cewa ɗaukakar da Ibrahim Raisin ke samu wani ɓangare ne na yunkurin da ake na samun wanda zai gaji jagoran addinin Iran ɗin mai shekara 82. To amma a yanzu ya hau mulki ne yayin da ƙasa ke fuskantar jan ƙalubale iri-iri, kamar tattaunawa sake farfaɗo da yarjejeniyar nukiliyar 2015 bayan sauyin shugabanci a Amurka, da matsalar tattalin arziki da ta ƙara rincaɓewa sakamakon mummunan takunkumin ƙasashe, sannan da zanga-zanga kan tituna saboda matsin halin rayuwa da husata da 'yan siyasa. To amma ko shugaban mai tsatsauran ra'ayin 'yan mazan jiyan zai iya yin wani abin da zai sa matasan ƙasar su huce daga hushinsu?
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Yau aka shirya ƙasashen Afirka da dama za su samu tallafin rigakafin corona daga tarayyar Afirka. A ƙarƙashin shirin, kamfanonin da ke harhaɗa alluran rigakafin Sun amince su samar da allurai miliyan 400 a cikin 'yan watanni masu zuwa, waɗanda ƙungiyar za ta saye. An shirya kowace ƙasa kuma za ta sami allurai miliyan 6 nan da ƙarshen watan Agusta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce manyan motoci 175 ɗauke da kayan agaji sun isa yankin Tigray na arewacin Ethiopia mai fama da rikici. Shugaban hukumar abinci ta duniya WFP ko PAM, David Beasley, ya ce wannan wani babban ci gaba ne, amma ya yi gargaɗin cewar akwai buƙatar a tura manyan motoci fiye da 100 a kowace rana domin cimma miliyoyin jama'an da ke buƙatar agaji. Ana ci gaba da mummunan fada a Afghanistan. Jami'ai sun ce an kashe mutane uku a Herat na yammacin ƙasar bayan da jami'an tsaro suka karya lagon wasu mayaƙan Taliban da suka kai hari a wasu wuraren binciken ababen hawa a daren jiya. A Lashkar Gah kuma na lardin Helmand, sojoji na bi lungu-lungu suna farautar mayaƙan Taliban ɗin waɗanda ke iko da unguwanni da dama na birnin. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Manyan biranen larduna da yawa na fuskantar hare-hare. An bayar da rahoton an shiga akalla biranen biyu. Rashin tsaro na tilastawa mazauna Afghanistan da yawa barin gidajensu.
Mun ga an lalata makarantu da yawa da kuma wuraren tace ruwa da yawa, da asibitoci waɗanda suke da mahimmanci. Mun ga samun kula da kuma asibiti abu ne mai wahalar gaske.
Waɗannan iyalan da aka tilastawa barin Kandahar an raba su da 'yan uwansu a wani rudani. A daren ranar Talata an kai wa Kabul hari. Da farko da bam a mota, inda aka hari ministan tsaro. Daga nan kuma sai muggan maharan suka yi ta gararan ba a kan titina. To amma waɗannan masu zanga-zangar sun ce ba a marhabin da 'yan Taliban a babban birnin.
Saƙonmu ya fi ƙarfi ga dakarunmu. Muna kawo goyon baya ga sojojinmu da ke yaƙi ba wai kawai don Afghanistan ba, a'a, har ma don ɗaukacin duniya game da ta'addanci.
Domin goyon bayan masu zanga-zangar, shugaban Afghanistan ya bayyana 'yan Taliban a matsayin munafukai saboda harar abin da ya kira musulmai na ƙwarai. Ya yi alƙawarin hanzarta yawan dakarun Afghanistan na musamman da ke yakar su.
Babu damar da tafi dacewa irin wannan ta kawo ƙarshen yaƙin shekara 43 da kuma zubar da jini, yayin da a yanzu baƙi suka bar ƙasar bayan da duk ƙoƙari da takubban 'yan Afghanistan ne kawai suka riƙe ƙasar tare.
Amma duk da ƙoƙarin sojin, tuni Taliban suka ƙwace iko da yanki mai yawa na ƙasar a cikin 'yan makonnin da suka wuce. Tambayar a nan ita ce, wane irin sauƙi ne ke da akwai na yadda za su iya ƙwace biranen?
Akwai ƙarin kafuwar masu matsakaicin ƙarfi. Birane sun fi girma da ƙarfi cikin tsarin siyasa da tattalin arzikin ƙasar, sannan mata sun yi ƙarfi su ma. To amma ta yaya waɗannan za su taka wa Taliban burkin ƙwace iko da mayar da hannun agogo baya ga irin manufofin Mao ɗin da suka ɗauka a wancan lokaci? Yana da wuya a faɗi. Wannan mummunan lokaci ne.
Za a nemi fiye da ƙarfin jama'a wajen kawar da 'yan Taliban daga kan manyan tituna. Yayin da ya rage makonni masu yawa kafin a kai ga lokacin yaƙin ƙasar.
To a filin wasanni kuma, ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa a duniya, Lionel Messi, zai bar Barcelona, inda a nan ne ya yi dukan sana'arsa ta ƙwallon ƙafa. Kwantiragin Messi mai shekaru 34 ta ƙare ne a ranar farko ta watan Yuli, kuma an sa rai zai sa hannu a wani sabon kwantiragi da kulob ɗin a yau. Amma a wata sanarwa Barcelona ta ce hakan bata samu ba, saboda wasu matsaloli na kuɗi da na tsare-tsare. Shi kuwa club ɗin Manchester City ya sayi Jack Grealish daga Aston Villa a kan dala miliyan 139, abin da ya sa ya zama ɗan wasa mafi tsada a Birtaniya. Grealish mai shekaru 25 ya sa hannu ne a kwantiragin shekara 6 tare da zakarin Premier na Ingila. Farashinsa ya shafe dala miliyan 123 da Manchester United ta biya don sake sayan Paul Pogba daga Juventus a 2016. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali nake fata mu kwana lahiya daga nan London.